Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 19. Nokin aka yi na saurin buɗe drawer miro na saka leda a ciki, na ji na buɗe ƙofar. Sofi ce tsaye ne murmushi ta ce, "Duk tayar mai da hankali sai jajenki ake yi." Na ce ga lafiya ta ƙalau, aiki ne mu je to. Hanya ta bani muka fice tare da itacen babban falo inda Mami da Zainabu suke kallo. Mami ta ce mun tun la'asar nake baza idon fitowarki amma shiru. Na zauna kusa da ita na ce wallahi bayan na tashi Nabila ta turo min aiki shine zaunar da ni. Ta ce to abinci fa? Ya matsa fuska ne na ce bana jin cin abu mai nauyi, black tea kawai zan sha da kek ya isa mami. Sof ta ce kamar kun yi shawara da juna ke da yaya, don shi ma abin da ya ce kenan. Ni ne kamar ban ji mai ta ce ba. Mami ta ce ba shi da lafiya ma tun da ya dawo da la'asar yana ɗaki kwance. Sofi kin dubo sa kuwa? Ta ce na ji har sau biyu mami, na kai masa magani na kuma kai masa fruit. Zainab cikin ɗarɗar ta ce mami ana iya kai masa tea ɗin da kuma cak ɗin yanzu? Tsaki na ja dan bala'i sai ta faɗa bacin ba iyawa ta ba. Dariyar su fita mami suka yi mata ta gyara mata yadda ake cewa. Mami ta ce a'a bar shi idan Nana za ta je duba sa sai ta kai masa da sai ta tafi masa da shi ko. Sauran kallon mami ne da mamaki amma sai ta ki kallo na. Ina son na ce mata a'a ba zan je ba. Ina kuma jin takaicin ta ce waccan yarinyar ta kai masa. Fira muka ta yawanci duk akan buɗe restaurant da za a yi mana ne nan ba da jimawa ba. Saboda na ji mamin ta ce cikin satin nan ma ana iya kammalawa. Ana kiran Isha ina wuce ɗaki na ne sallah na jingina da bango ina tunanin Abu har ban san kwalla na zubo mana ba. Ban san har sai yaushe ne zan daina kukan rashin ka ba Abu. Ka tafi ka bar da matsananciyar kewar ka, hakika rayuwa babu kai akwai wahala. Ban taɓa tunanin cewa lokaci guda zan iya rasa ka ba sai gashi Allah ya aishe ka lokacin da nake tsaka da soyayyarka. Na share kwallata ina tuna maganar mu ta ƙarshe. Aisha ki haƙuri ki haƙuri kin ji ko? Rayuwa dai yadda ta zo an sarta ake ai ma Allah godiya. Na so a ce zan yi tsawon rai domin da saka ki farin ciki marar iyaka. Allah kaɗai san irin ƙaunar da nake maki. Amma ga halin da na tsinci kaina, bana tunanin zan ƙara kwanaki. Ku yafe min, ni ma ba ku min komai ba, na yafe muku duniya da lahira. Sai dai Aishatu, wani alƙawari zaki min? Abu na ne maka alƙawarin ba zan aikata duk abin da baka so ba. Zan zama abin koyi a wajen ƙannena. Ina son koda bayan raina ki ɗauki Mus'ab kamar yayinki wanda zai saka ki a biki, sannan ki ɗauki Rashida a matsayin mahaifiyarki. Ki zama ƴa ta gari da kowa zai alfahari da ke. Kuka ya taho min da soke kaina na ta rera ina shishshika saboda ji nake kamar yanzu muke ban kwana. Magana da ya ma Mus'ab ce ta sake faɗo mu. Sannan ga Nana nan ka zama jajirtacce a kanta, kar kai fushi ka ce zaka saka mata ido. A'a ka daina duk ɓacin ranka, wata rana za ka yi dariya. Sannan kamar yadda ka ji ranar na faɗa maka cewa na zaɓa maka mata, to ba kowa bace face Nana Aisha. Share hawayen nake wasu na zubowa ina sake sharewa. Na tuna amsar da na bayar da na ji maganar cewar Abu ga wanda ya zaɓa min. Hakika magana ba mai daɗi bace ba na faɗi. Kalami masu sosa zuciya kuma yana ji na yana kallo na na gaya masa cewa wallahi tallahi ba na son sa, ba na ƙaunar sa. Abu ba da shi nake tsara rayuwata ba Abu. Ina da Hamid, shine burina, shine zan iya rayuwa da shi. Toshe kunnuwa ne ina rantsa ido na saboda ni kaina kalaman ba su yi min daɗi ba. To ina ga wanda aka gaya masa su. Toilet na shiga na wanke fuskata, na fito kenan Zainabu ta yi knocking, na ji na buɗe mata. Daga na tsaye da tire ga hannunta ta ɗan rusuna ta ce, "Anti ki haƙuri, mami ta ce na kawo miki ki kai ma yaya." An sa tire ɗin kawai ne na ajiye a saman wani tebul da ke cikin ɗaki na. Wurin dressing mirror na je na ɗauki wannan leda, ina jin kamar na ajiye kar na bashi, amma kuma idan ban bashi ba sai yaushe. Tunda ba zuwa ɗakin sa nake ba, ba ma taɓa zuwa ba sai yau. Kallon fuska ta na ga madubi, na ga ta yi faiwa ido na kuma yayi wani iri kamar ɗanyen nama. Ban saka komai ga fuskata ba, na ɗauki ledar sannan na ɗauki tiran na fito. Na ji sa'a balan babu kowa balle na ji nauyi. Ta ƙofar baya na zaga na wuce can boys quarters ɗin, ina tafiya ina tunanin me zan ce masa. Amma ai mami ta ce na kai masa, ba ni ce na ce zan kai ba. Da wannan na ƙara ma kaina ƙwarin gwiwa, ƙofar ɗakin buɗe take kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki haka na shiga da 'yar sallama ta. Ɗakin yayi ɗumi ga sassanyen ƙamshi yana tashi wanda ya sa ni dole na lumshe idanuna. Ƙare ma ɗakin kallo nake, ƙatuwar katifa ce irin mai tudun nan wadda zaka ɗauka ma gado ne. Sai kafet da aka shimfiɗa saman tiles ɗin ɗakin, sai wardrobe mai guda biyu, sai miro da ɗan kayan shafansa a sama. Turaruka sun fi yawa a ciki, akwai kujeru 2 seater da 1 seater. Labulayen taga da na ƙofa duk manya ne wanda ya ƙara ma ɗakin ɗumi. Sai fanka a sama da ta ƙasa, amma duk a kashe suke. Yana saman katifar rufe da bargo daga ƙafa har kansa. A jiya zuciya ne na samu wuri ƙasa gefen katifar na ajiye tiran sai dai da wayar a gefe. Ne saɗaf saɗaf zan fice ina gode ma Allah da na same sa yana bacci. Ina zaki? A tsorace na jiyo ina zara ido. Tashi ya zo yana jingina da bango. Da ka kalli fuskarsa ka san bai da lafiya, idonsa ya dan canza launi, sun lumshe kuma. Sai na ji wani abu mai kama da tausayi na tsikarata.
Kallo na yake da ƙyar yake buɗe ido. Ya ce da ni, "Zo nan." Ya tsina kawai nake yi. Na dawo a hankali na tsaya daga ɗan nesa da shi. Miƙa yana salati ya dafe kansa, alamun ciwo yake masa. Kallo na ya ce, "Shine zaki ajiye ki tafi? Da ban tashi ba fa." Ban yarda na kalle sa ba, na ce, "Dama mami ce ta ce na kawo maka." Bai san murmushi ya subuce masa ba, ya girgiza kai ce, "Ni ma ban ce na Aisha ce ta yi ra'ayin kawo min ba." Dagowa ne ina kallon sa, shi ma ne yake kallo ne ƙasa. Na kasa ɗauke ido na. Yadda yake lumshe idonsa ya saka nake jin zuciyata tana motsawa. Wani abu yana tsunkuli na, sauran lumshe ido na na yi na maida su ƙasa. Nan nan zuciyata kuma sai ta hau bugawa da sauri da sauri. Da na gaji da tsayuwar sai na ce, "Zan tafi, sai da safe, Allah ya sauke." Na juya na tafi, har na ɗaga labulen zan fita. Na ji ya ce, "Aisha." Cak na tsaya hanna ina jiyo bugun zuciyata cikin kunnuwana, sai na jikina yana wata ƴar kyarma, na kasa juya saboda na san idanunsa suna kaina. "Ki juyo mana." Kamar da kurma ihu ne haka nake ji, jikina ya tsuma yake, na jiyo ido na ƙasa. Wannan abin tunda nake ban taɓa jin sa ba. To me shi kenan? Da me kuma zan misalta shi? Muryarsa ta marasa lafiya ya ce, "Shine zaki tafi ki haɗa min tea ɗin ba? Bacin kin san ban da lafiya?" Inna lillahi, na shiga uku na ni nana. Me ya haka kuma, me yake faruwa da ni? Wallahi kila ban da lafiya. Na faɗa cikin raina, rausayar da kai ne na ma rasa bakin magana. Don duk a rikice nake, da ƙyar na iya haɗo kalaman baki na na faɗa. Na ce, Ai ban sani ba." Dariya sai idan ya ce, "Me ne biki sani din ba?" Jujjuya hannu ne ina kakkau da kai na ce, "Oho." Na juya zan fice dan na ma rasa control ɗin kaina. Yan dariya ya ƙasa ƙasa ya ce, "Kin ga, dawo zo ki haɗa min don Allah." Don Allah da ya ce sannan sake dawowa, shi kuma ya sako ya shiga toilet. Cikin wani irin hanzari na durƙusa gaban kayan da na kawo. Hannuna yana rawa na buɗe kwalin sugar cube na saka guda uku cikin cup ɗin. Sannan na buɗe flask ɗin zan zuba ruwan tea ɗin, sai kirma nake so nake kafin ya fito da ruga, don idan na ci gaba da jin irin wannan abin ba zan iya ga gare shi, zan iya suma wallahi. Wata ƙara na fasa ina yadda cup ɗin ina yarfe hannuna. A guje ya fito daga toilet ɗin, ya gama wanka ya saka kayansa kenan. Ya rufe hannu kawai nake ina kiran wayyo Allah hannuna. Toilet rataye ga kafaɗarsa wanda zai tsine gashinsa. Ya fito a hanzarce ina durƙushe. Saurin ɗago ne yana kama hannuna a tsorace har toilet ɗin ya kunna famfo ya tara hannuna. Ruwan yana sauka a kai. Ruwan ya jima yana zuba ina jin sauƙi, sannan ya kashe yana kallo na. Da zafi har yanzu? Kai na ɗaga ina hawaye, ja na ya maka fito bakin katifarsa ya zaunar da ni, ya buɗe lokar da ke gefen gadonsa ya ɗauko wani magani na shafawa, ya zo durƙusa gabana ya kamo hannuna cikin kula yana kallon yadda wurin ya ja. Lakutowa yana shafawa a hankali yadda zuciyata take kamar za ta fito waje. Numfashina da nashi suke gamuwa, muna shakar mix ɗin numfashin juna. Nan da nan jikina ko ya fara rawa. Kallo na ya muryarsa ta yi masifar yin ƙasa ce, "Sorry na saka ki aiki kin ji ciwo ko?" Kaina na jinjina masa, na ƙi yarda na kalle sa kamar zan yi kuka, na ce, "Zan je ciki." Ji ke kamar zai kifa don babu ƙarfi a jikinsa haka yake ji, kamar yana shawagi haka yake jin sa. Ya haɗiye wani miyo da ƙyar ya ce, "Ki yi haƙuri. Idan na gama sai na raka ki, akwai duhu." Rasar da kaina ne na raɓe can gefe ina yan rawar ɗari. Shafa yake yi yana jin kamar zai faɗi, wata kasala wadda bai san ta me ba tana rufe sa. Har ya gama ya taje kanshi, duk ina nan zaune na kame kamar gunki. Sai numfashi da nake ta ja ina hura hannun da na ƙone da ruwan tea ɗin. Tasowa ya zo inda turan yake ya zuba ruwan tea ɗin a cup ɗin da na yada shi a ƙasa, sannan ya buɗe plate ɗin chips ɗin, sai cake guda uku na ɗaya a cikin leda. Kallo na ya har lokacin muryarsa bata koma normal ba ce, "Har yanzu da zafin?" Muryata na ji ta koma silent, na ce, "Kaɗan ne." "To zaki sha tea ɗin?" Na girgiza kaina, sai bai sake cewa komai ba. Ya ci gaba da cin chips ɗinsa, ya ci rabi sannan ya ci cake ɗin guda biyu. Idan sai kai ga leda da ta shigo da ita ya ce, "Me ya can ciki?" Gabana ya faɗi sosai, na rosai da kaina kamar wata sakarai, na ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "Miƙo min na gani." Na ƙiya kuma ga ni ga leda. Tasowa yayi da kansa ya ɗauka ya koma cikin kujera yana buɗewa. Mamaki ya kama sa a ganin wayar da ke ciki da kuma turare. Sake kallo na na kau da kai ya ce, "Na waye wannan?" Na ce, "Ni ma a nan na gansu." Murmushi ya ajiye da gefen sai ce, "Ya ka kika san turare nan, kuma waye ce ki saya min waya?" Shiru na masa, na kiɗa na dago kaina na kalli inda yake ma. Ya ce, "Kin ji?" Ɓata fuska na ce, "Oho, ni ma ban sani ba." Wani ƙayataccen murmushi ya sake saki ya ce, "To shikenan, ko ma waye ya siya min dai nagode sosai." Sai da ya gama komi sannan ya ce, "Tashi mu je." Na tashi kamar wadda kwai ya fashewa a ciki, ji da ke babu kuzari ne. Ni na fara fitowa sannan shi da shi a bayana, daga sai kuma duhun yayi yawa sosai. Na mamakin daɗewar da ni. Wurin babu kowa nepa, wurin babu kwan nepa, shi yasa compound din yayi duhu, dan da ni kaɗai na fito ma ba zan iya komawa ba. Har bakin ƙofar shiga cikin gida ya rako ni, na buɗe ƙofar zan shiga, na ji ya ce, "Sai da safe."
Kai na jinjina masa, limshe idon sai na sake buɗe su a kaina. Saurin kawar da kaina ne na shige, don yadda na biya wa kallon cikin idon nasa babu mamaki na kwana a wurin, don idan ina kallon cikin idonsa manta komai nake yi. To a washe gari ne a ɗaki na kasa fitowa saboda tsoron haɗuwa da Mus'ab. Sabu ce ta take zare kawo min abinci, shi ma tsakura kawai nake yi. Na rasa abin da yake damuna tun daren jiya. Na iya kar tunanina ban hasaso komai ba saboda zuciyata kwata-kwata bata kamo hanyar cewa ko son sa na fara ba. Saboda ina ganin haka ba mai yiwuwa ba ne ba, sai dai wani abu na daban wanda na kasa gane ko meye shi. Sabu ce ta shigo lokacin la'asar time ta ce, "Yaya Nana, yaya ya ce ki zo." Zara ido na ina kallon ta nace, "Ni kuma in zo ya ce?" Ta ce, "Eh, ki zo, ko wani abin ne don ya kira ki." Girgiza kai na ta ce, na ce, "Ki ce bacci nake, don girman Allah ki taimake ni, kar ki ce ido na biyu." Mamaki ya kama Safu ta ce, "Me amfanin ƙarya to yaya Nana?" Na ce, "Au, ba za ki abin da na ce ba ko? Ba na son ganin sa ne kawai. Ki je ki abin da na saki." Ta juya cikin rashin kuzari ta fita daga ɗakin. Faɗa gado ne ta baya na ce, ko ma me zai rabu da ni ko dan ta bala'i walla, dan ba zan zama sakare ba tunda na gane sai ina tare da shi abin yake damuna. To na gama haɗuwa da kai kenan daga yau. Wannan kenan. Yaya na bacci take yi? Da ido ya soke kai ƙasa ya gane cewa ita ce ta ce a sanar da tana bacci. Murmushi kawai mami ta ce, "Lafiya take baccin la'asar? Je ki tashi take ce na ce ta fito nan falo." Tashi yana cewa, "Ƙyale ta, a bari in je." Ya tashi na ɗakin sa ta ce, "Mami, wallahi ita ce ta ce in gaya masa tana bacci, ba ta son ganin sa." Murmushi mami da ta ce, "Addu'a ta ta fara ansuwa, insha Allah nan ba da jima ba za su daidaita tsakanin su." Sab ta ce, "Wace addu'a kuma mami?" Mami ta ce, "Kullum ina musu addu'a Allah ya sa musu son juna da fahimtar juna su zauna lafiya, dan bana jin akwai wanda zai iya haƙuri da halin Nana bayan Mus'ab din." Murmushi Safte tana zama wurin kayan karatun ta don sun kusa fara final exam ɗinsu. Su ma bayan ta zauna ta ce, "Mami, ke ba ki ga drama ba sai a can Malaysia," ta faɗa da dariya dan ta soma ba mami labarin abubuwan da suka faru. Za a sake buɗe ƙofar ɗakin an shigo yasa na tashi a fusace ina cewa, "Wai ban ce ki je ki ce ba?" Tsit na ina kallon sa, shi ma yana kallo na. Mai da ƙofar ya rufe sannan ya tako har bakin gadon ina zaune daga can jikin gadon. Gab da ni sosai zauna yana ta kallo na, ni kuma sai kyafce kyafcen ido nake yi, na ƙi yadda na kalli side ɗin da ya zauna. Kwamfuta da ke gabana ya ɗauka yana duba abin da nake yi. Last chapter ɗinmu ne na wannan semester ɗin Nabila ta turo min, so typing ɗin nake kuma ina karatu na exam tana tafi cikin watan nan. Muryar sa calmly da tattausan lafazi ya ce, "Zaki bar shi iya haka ne?" Na jiyo a hankali ina kallon kwamfuta yake duba na ce, "A zan ƙara kaɗan." Jinjina kai yana ƙara yaba da tsantsan basirarta. Hakika duk wanda ya karanta ko da chapter guda ce sai ya sara mata. Ya yarda da maganar Abu da yake gaya masa wata rana. Aisha na da saurin fahimta, idan ka koya mata abu ka ce ta kawo maka misalin sa ko ta maka cikakken bayani akai, to ko har abin da ma baka koya mata ba wanda baka sani ba za ta baka. Allah ya mata ƙwaƙwalwa mai kyau, idan ka jajirce wajen tilasta koya mata karatu za ta ɗauka. Kai dai ka haƙuri da ita, insha Allah wata rana zaka gode mini ko ba na raye. Lumshe idanunsa ya buɗe yana sauke sanya ajiyar zuciya, ta gefen ido nake kallon sa. Na tattare kafafuna na zaman cin tuwo, na ɗora filo saman kafafun nawa. Riga da three-quarter skirt ne a jikina. Yan kanti riga armless ce ta yi masifar fitar da surar kirjina. Amma na ɗora falmaran ɗin kayan a sama. Na rufe hannuwana da kafaɗata, sai dai gaban falmaran ɗin babu maɓalli, su a buɗe take. Gani ne yana ci gaba da yi min typing ɗin bayan ya karanta topic ɗin da muke rubutun akan shi. Kallo ne maka da ido ya ɗan saki fuskar sa, duk da babu ba murmushi ya ba, ya ce, "Wani karambani nake maki, wani karambani nake miki, Allah ya sa ya miki." Rasar da kai ne nace, "Ba laifi." Rubutu ya ci gaba da yi, ni kuma sai na samu abun kallo. Daga na kalli yatsunsa da ke sarrafa system ɗin sai na kalli fuskarsa wadda ta sai annuri take daga gashin fuskarsa, ka san yana samun gyara da kula. Na shagala sosai da kallonsa, sai dai na tsinci ido na a cikin nasa. Da saurin kawar da lips ɗinsa na saka ya kamo gefen yana ɗan cizawa. Wani masifaffen smile yake wanda ya ba da wani irin kyawu a fuskarsa. Ji ne zuciyata tana dallal, duk na takura a wurin. "Ya ciwon ki fa?" Na kalli hannuna da wurin ya rage jan, babu laifi, amma har yanzu yana ɗan zogi. Na shafi wurin ba tare da na ɗago na kalle shi ba na ce, "Yayi sauƙi." Aljihunsa na wando ya saka hannunsa ya ɗauko maganin jiya da ya shafa min ya miƙo min. Idonsa akan system ɗin ya ce, "Ki ta shafa masa a wurin zai warke." An sani ina kafa kafa kar hannun mu ya haɗu na ce, "Thanks." Ya ce, "You are welcome." Rubutu ya ci gaba da yi sosai, daga yadda yake sarrafa kwamfuta kawai zai nuna maka shi ɗin ƙwararre ne a fannin ta. Ko ƙarar danna malatsan baka ji ko kaɗan. Mun jima haka babu mai magana cikin mu sai dai kallon kallo, shi ma duka a sace muke. Muna cikin haka wayarsa ta fara vibrating daga cikin aljihunsa. Tsirnai da ido da gani ya fara amfani da wacce na ka masa ko kuwa. Ai ko ita ɗin ce, ga ta nan dai dalla ita. Sai Sai na ga ta yi ma hannun nasa kyawu sosai a raina, sai na ji daɗin amfani da ita da ya. Rejecting call ɗin yayi, ya aje ta gefen, sai ci gaba da abin da yake. Ko minti 5 ba aka sake kira wani, aka sake wani kira. Su ma na ga wani suna na ga yana yawo a saman screen ɗin wayar, kamar idan ba ido na gizo yake yi ba, Mofi na gani. Ras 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 haka gabana yake duka. Na ce, "Ana kiran ka fa." Bai juyo ba sai ya ce, "Ba mai amfani ba ne ba." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.